ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم وألقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة فإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقي إليكم السلام تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله آت منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام.
نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام، ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta ake wa'azinmu na yau shine ɗiban karan mahaukaciya. Wani zai ce menene ɗiban karan mahaukaciya? To ku saurara ku ji abin da ya faru. Mahaukaciya ce ta tafi daji domin ta ɗebo kara. Ta tara kara da yawa ta ɗaure. Sai da ta zo za ta ɗauka, ta yi, ta yi, ta ma kasa motsa damin karan saboda nauyin shi. Sai ta ce na san maganin matsalar. Sai ta kwance. Amma da ta kwance, maimakon ta rage kuma sai ta sake ƙaro karan, sai ta sake ɗaurewa. To wannan damin kara ban san sanda zai zo gida ba. Allah ka gafarta mana. Ɗazu da safe mun gabatar da lakca ta mata a makarantar Nurul Furqan a nan cikin garin Niamey, inda muka yi wa mata wa'azi cewa su ji tsoron Allah, idan mai gida zai yi amarya kar su taka mashi birki, su ba shi dama ya ƙaru.
Allah dai biya.
Kun san abin da zai ba ku sha'awa? Bayan an gama wa'azi, mata sun aiko da sako. Suka ce, malamu maka alƙawari, in Allah ya yarda wannan wa'azi za mu yi aiki da shi. Saboda haka yanzu babu sauran uzuri ga wani mutum a cikin garin Niamey. In zai yi amarya ya ce yana tsoron uwar gida ita ta hana, uwar gida yau ta ce ta ba da dama. Kenan in Allah ya daga yanzu za a yi ta shigowa da su. Ya matasa, ko ba za a ɗan motsa ba? Da Allah ya kawo hali wal fawru da gaggautawa. Allah ka gafarta mana. To amma sai suka ce muna so ka tunatar da maza kuma su ma wata matsala guda ɗaya. Idan sun ƙaro ɗin to su rinka ba mu haƙoƙinmu.
Na gode.
Suka ce akwai matsala da ke faruwa. Za ka samu mutum yana da mata ɗaya, da ƙyar yake iya ciyar da ita. Ya ajiye ta a gidan haya suna wasan ɓuya da mai gidan.
Ƙwarai.
In ba ta da lafiya bai iya kai ta likita ya saya mata magani. Makarantar Islamiyya ma bai iya biya mata. Ita ce take ƙoƙari ta ƙuƙuta ta san yadda za ta biya. ‘Ya'yanta ba zai iya biyan, ba zai iya ɗaukar nauyin ilimin su ba. Tarbiyyar su babu abin da ya shafe shi. Ita kaɗai take fama. Da Allah ya masa gaman katar, ya samu jaka 200, sai ya danna cikin gari da gudu ya ce ina da bazawara. Ta ce to ai kaga annan su ma ba su mana adalci ba.
Gaskiya.
Wanda yake da halin ƙarawa ya ƙara, wannan abu ne mai kyau. Amma idan ƙarfin ka na riƙe mata ɗaya ne, ka rufa wa kanka asiri, ku rufa wa juna asiri, ku maƙale. To wanda ba zai iya riƙe mata ɗaya ba ya ƙaro ta biyu, ya ƙaro ta, ai wannan ya yi ɗiban karama haukaciya. Allah ka gafarta mana. Ana rama bari mu fara daga cikin suratul Nisa. Allah madaukakin sarki ya ce, fankihu ma taba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Aha.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Nisa. Na'am. Ku auri abin da ya kwanta muku a zuciya, ya muku daɗi a ranku daga mataye. Idan ka ga mace ka ji hankalinka ya kwanta da ita, kana ƙaunarta, kana santa, Allah madaukin sarki ya ce ka je ka auro ta. Shi ne fankihu ma taba lakum minan nisa. Wannan kalma da aka ce zuciyarka ta natsu da ita, wannan ya nuna a musulunci ba auren dole. Kamin a yi aure ana buƙatar a samu ƙauna. Kenan matar da za ka aura ya zama kana son ta da gaske a cikin zuciyarka, ita ma tana ƙaunar ka, to nan ne ake tsammanin za a yi zama lafiya. Kada ka je kana neman yarinya ba ta son ka, amma kai ka tsaya ka dage sai ka auro ta. Ana Alhaji ta ce ba ta ƙaunar ka, yana wannan ba matsala ba ne, ni dai a ɗaura, in dai aka ɗaura ta shigo gida na an gama, ta tafi kenan ta kafe. Ba wani kafewa da ta yi, za ka samu matsala wata rana. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Da Allah idan za a kirge da nawa ake farawa? Da ɗaya. Amma wajen aure ba a fara da ɗaya ba. Da me aka fara? Masna. Biyu biyu biyu, kai ma biyu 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 biyu. Wasu lasa. Kai Allah ya ce kuma ku aure uku uku. Ka aure uku, ya aure uku, shi ma wancan uku. Kai Allah ya ce waru ba. Idan an samu dama ba huɗu, ka zama general kenan. Hudu. Ka zama cikakken mai gida. Ba abin da ya saura sai dai a ta taje gemu ana ashiwa shi. Waruba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi alherin wannan al'umma shine wanda ya fi su mataye. Wannan ya sa manzon Allah ya fi kowa alheri. Mata nawa ya aura? Ya auri mata guda 13. Biyu annabi ya rabu da su tun kan yi kwanciyar aure da su. Biyu sun rasu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Guda tara su ne waɗanda annabi ya mutu ya ba su suka yi masa takaba. Mu ba a yi dama auri mata tara ba, iya mata huɗu aka halatta mana, amma shi an halatta masa ya auri fiye da huɗu saboda ya fi kowa a cikin al'ummarsa alheri. Shi yasa malamai suka ce mai mata huɗu ya fi mai mata uku alheri, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata biyu ya fi mai ɗaya, mai ɗaya ya fi goro. Shi kan goro bai fi kowa ba, he is just a zero behind a decimal. Shi goro ana lissafi ba ba a sa shi a ciki. To shi asuwa kare da gudu layya. Wani lokacin layya ya yi ana kama rago, wani kare zai fita da gudu. Yau ina ruwan wani da shi? Allah ka gafarta mana. Na masna wa thulatha wa ruba. To amma Allah ya san ba kowa ke iya auren fiye da mace ɗaya ba. Sai ce fa in khiftum alla ta'dilu. Idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba. Adalci nan bai taƙaita ga yin adalci tsakanin matan wajen daidaito tsakaninsu ba. Adalci a nan ya ƙunshi adalci wajen ba su haƙƙinsu. Ƙarfin wadatarka da jarinka ba zai iya riƙe mace fiye da ɗaya ba. Idan ka auro fiye da ɗaya, ba za ka iya ba ta haƙƙoƙin da Allah ya ce ka ba ta ba. Wasu haƙƙoƙi ne wa'annan za mu bayani su in Allah maɗaukin sarki ya amince. Idan ka san ba za ka iya ba ɗaya tallin tal, shi kenan ku ta zama har ku zama wa da ƙanwa. Idan mutum yana da mata ɗaya suka daɗe, sai ka ga har sun fara kama da juna.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع
Samu goro a cikin ku a auren da shi, ji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce kalmar goro da aka ce ayama kalma ce jami'a, domin jam'i ne na kalmar aibu. Menene aibu? Duk namijin da bai da mata sunan shi aibu. Matan goro da tsulu da tazuru da gundaki da goro da goriki da kwarangwami duka su ayama. Kun san su goraye ba wani duka ajin su ɗaya ba. Akwai goro ɗan aji ɗaya, akwai goro ɗan sharar fage, shi da ba shi ko aji ɗaya ba tukuna. Ko bai taɓa yin aure ya sake ba balle ya kai ajin goro. To wannan shi ne Bahaushe yake gundaki, saboda shi ba raƙumi ba, shi ba rago ba, kun ga zama kuda. Wanda ya aure ya sake sai a ce masa me? Goro, saboda ya taɓa yin aure. Idan bayan ya sake aka shekara 10 bai ƙara aure ba, kaga wannan goron ya fara riƙewa. To shi ya wuce goro, yanzu ya kai goriki. Idan ya kai shekara 20 da masa da mata, to ya wuce goriki ya kai gwarangwani. Amma duk wayannan gaba ɗaya Qur'ani sai ba su suna guda ɗaya, ya ce wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce wa salihina min ibadikum wa imaikum. Hakan nan nagartattu daga cikin bayinku da kuyanginku su ma a aurar da su, ko da ba yaya ba ne, saboda albarka da alkhairi da yake cikin aure. Allah ya ce in yakunu fuqara, idan da talakawa ne, to kada tsoron talauci ya hana su su yi auren. Yughnihim Allahu min fadlihi, Allah zai azurta su daga falalarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ingantacce ya ce salatatun ala Allahi aunuhu, mutane guda uku Allah ya ɗaukawa wato kansa alƙawarin zai taimake su. Wasu ne mutane guda uku? Mutum na farko, almujahidu fi sabilillah, sojan musulunci da ya je jihadi, Allah ya yi alƙawarin zai taimake shi, ko ya nasara ya ɗebo ganima, ko ya samu shahada ya wuce aljanna ya yi tazarci. Mutum na biyu, almukatabu allazi yuridu ada, bawa da mai bawan ya ɗora masa haraji ya ce in ka biya kaza na yanta ka, to Allah zai taimake shi ya biya abin da zai yanta kai shi. Waye mutum na uku? Annakihu allazi yuridu afa, wanda saurayi da ya je ya aure, dalilin da yasa ya auren don ya kare kansa daga fadawa zina, to shi ma Allah madaukakin sarki ya alƙawari zai taimake shi. Saboda haka samari, idan Allah ya ba ku damar aure, kada ku ƙi da tunanin cewa ai idan kai aure za ka tsiyace, abin da kake da shi zai ƙare. A'a, auren ba zai tsiyata ku ba, Allah zai sa muku albarka a cikin neman. Wani zai ce to wannan ya ba da daman kenan ko ban da hali ina da mata ɗaya in ƙara likito ta biyu, ban da hali ina da mata biyu ana kokuwa da rayuwa in sake likito ta uku, ina da uku na kasa riƙe su in likito ta huɗu. A ba abin da Qur'ani yake karantar da kai kenan ba. In baka da matar ma baka da hali yadda za ka yi auren, Allah cewa yake haƙuri, bai ce ka je ka rikito ba. Aya ta gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ɗan gari.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Aha.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Wala tukrihu.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Wa man yukrihi
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن
ghafurur rahim. Allah ya ce wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan, wanda bai da halin da zai aure, bai da sadaki da zai ba da, bai da inda zai aje mata, bai da sana'ar da zai riƙe mata. Da Allah wanda ya ce sai yayi aure ya zama dan takibe ko ya zama dan takibe ba? Allah ya ce to irin wannan da Allah ya jefa shi a wannan larura, kada ya ɗauka Allah bai san da shi ba. Allah ya ce wal yasta'fif, Ya haƙuri ya kame, kar ya je faɗa da yaro. Hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Har sai Allah ya wada shi da tashi daga falalarsa, har sai Allah ya buɗa masa ƙofar da zai iya biyan sadaki, zai iya sama wa matar inda zai aje ta, zai iya ciyar da ita, ya shayar da ita, yana da sana'ar da zai buge-buge ya je ya samu. To a wannan lokacin maza da sauri sai ya je ya aure. An saki ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj faman lam yajid fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Manzo Allah ya ce ya ku samari, wanda ya mallaki ba'a a cikin ku, menene ba'a za ka iya ɗaukar? To matar za ta taimaka maka in kai aure, zai taimaka maka wajen rutsa ido. Matar za ta taimake ka wajen rutsa idon ka, ba za ka riƙa kallon matan banza ba. Wa ahsanu lil farj, da Allah madaukin sarki ya ce maza ku kame farjin ku, kar ku je ku yi zina. To idan kai aure, auren zai taimaka wajen tare ka, ba za ka je ka fada cikin zina ba. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda bai samu damar da zai aure ba, bai da hali, to ba a tilasta masa ya ce ko ya za a ɗauki ba daɗi sai ya yi ba, ya ɗauko 'yar mutane ba zai iya ciyar da ita ba, ya kasa ba ta wurin zama, ba sana'a, ba aikin yi, a lankosa ga kwai. Permanent member a dabar shan inuwa. Ba ka da hali, ba a ɗora maka ba. To ya za ka yi? Sai Annabi ya ce fa alaihi bisawm. To ya ta azumi. Saboda haka goro ka ji abu, kai ta nausa azumi bil haƙƙi da gaskiya, kai ta nausa har zuwa lokacin da Allah zai buɗa maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan azumin da zaka yi kaman dandaka ne a gare ka. Abinda ake so in ya sha goranci ya gorantu ya gorance, to azumin ma bai iya taka wa shawa surruki. To shi ya zai yi? Malamai sun ba shi shawara, suka ce daina cin abinci kala daban-daban. An gane? Kar ya je ya ci shinkafa, ya ci da faduka, ya ci ƙato da lage, ya ci alale, ya sha lemo, ya sha ayaba, ya sha kankana, ya sha gwanda, ya ci gasasshen rago. A'a, ya daina ciye cin abinci kala daban-daban. Ya samu tuwon masara miyar kuka kasa kankara. Now, daga lokacin da ka je ka auro mace daga gidan iyayenta, aka ɗaura muku aure, to akwai haƙoƙinta da Allah ya ɗora a kanka, wanda ya zama wajibi ka bata wa'annan haƙoƙin. Menene haƙƙi na farko? Haƙƙi na farko shine yayin da aka ɗaura muku aure da ita, to kai za ka sama mata muhallin da za ta zauna. Kai mai gida, kai aka ɗorawa, ka sama mata muhalli inda za ta zauna. Dama ai an maka kashe ni tun da farko idan baka manta ba. Annabi Adam lokacin da Allah ya halicce shi ya sanya shi a cikin aljanna, ya ce shaiɗan yawa Annabi Adam sujada. Annabi Adam shaiɗan ya ƙiya masa sujada, Allah ya la'anci shaiɗan. Shi kuma Annabi Adam aka cire ƙashin haƙarƙarinsa, ita ce uwar mu Hawwa. Annabi Adam shine namiji na farko a duniya, ita kuma ita ce mace ta farko a duniya. Yanzu Annabi Adam ya samu mata. Ƙur'ani mai girma ya faɗi yadda wannan process ya kasance a cikin Suratul Araf. Allah madaukin sarki ya ce huwa daga cikin wannan rai guda ɗaya Allah ya sanya matarsa, ita ce wa Hawwa. Aka ciro ƙashinsa na haƙarƙari lankwasashe aka halicci matarsa da shi. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, me yasa Annabi Adam da yake cikin aljanna ai ko ba mata zai rayu, me yasa ka halitta masa mata? Sai Allah ya ce li yaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa a wajenta.
Kenan wannan ya nuna ɗan adam ko aljanna aka sa shi, in bai da mata ba zai samu nutsuwa ba. Annabi Adam aljanna zai zauna, amma aljannar ma aka ce a sama masa mata don ya nutsu. To idan a aljanna ma kana da buƙatar mata don ka nutsu, to ya kuke tsammanin goro a cikin garin Yamai? Idan goro a aljanna ma yana da matsala, to me kake tsammani a Yamai? Akwai matsala ko babu? Idan ka kalli yadda rayuwar goro take, za ka tausaya masa. Kun san dalili? Bai da tabbas na abincin da zai ci. Tana yawa ya ce ai yana da kuɗi, zai je gidan dafa abinci da ake sayarwa. To da damunan Allah ya ga dama sai a fara ruwa tun da asuba, ruwan ba zai ɗauke ba sai ƙarfe 2. Sai muga yadda za a je a sayo. Ƙarshe sai ka ga goro yana kan katifa sama da riga. Sai dai ya juya ya juya ya yi hamma irin doguwar hamman na mai hawaye, ya ce yau za a yi tsiya a garin nan. In na ce wace tsiya za a yi, sai har ƙarfe 12 mutum bai karya ba, banda bala'i da ya kamata a yi. Akwai goro da bala'i ya masa yawa, ya ce wallahi wanda ya san inda ƙahon mala'ikan nan yake, wanda za a hura kiyama ta tsaya, da ya hura ƙahon a ranar. Kaddara ma ya je ɗakin abinci ya samu abinci. Abincin da ake sayarwa a restaurant daidai yake da abincin da aka dafa a gida? Ɗauki cokalin da aka ci abincin da shi kawai, ƙoshiyar da aka ci abincin. Mutum nawa suka sa wannan cokalin a bakinsu? Dukan su musulmai ne? Da Adamu da Ibrahim da Okonkwo da Jonathan da Priscilla da. Yanzu wannan cokalin darajar sai ya je da cokalin mai gida wanda yara ma ba a bari su taba. Idan zai shigo cikin gida ya sallama, amarya ta ce wa alaikum salam da muryar nan mai daɗi, ka ji muryar hada wani tajawudi tajawudi a ciki. Mai gida ke in kana son ka gaishe sai ka aika. Goro yana kwance kan katifa, abokinsa zai zo yi martaba, ya ce kai tun yanzu ƙarfe 9 ka kwanta, tashi mu fita. Ka taɓa ganin mai gida yana kwance akan gadon matarsa aka masa kafa? Sai dai amarya ta masa kafar soyayya, wanda ita dan masa kafa ta dan hada da. Rayuwar goro akwai ban tausayi ko bai da tausayi? Ba nan za ka ji tausayinsa ba sai bai da lafiya an kai shi likita. Wa zai je zauna lura da shi? Uwarsa ce za ta je ta zauna? Ko ƙanwarsa ce za ta bar ɗakin mijinta ta zo ta zauna ta lura da shi? Ko abokinsa baba shi ne zai wa harkar gari ya zo ya zauna, sai ka ga ya zama abin tausayi. Amma mai mata sai ya kwanta a asibiti, matarsa ta zauna a asibiti tana lura da shi shekara ɗaya. Kai matan mu, Allah ya ƙara muku albarka. Wannan shi zai nuna maka irin rayuwar da goro yake ciki. Shi yasa goro ko kwalliya bai iya ba, saboda ba wacce za ta ba shi shawara. Shi yasa in ya sa hula, maimakon karin hular ya saitin goshinsa irin na alaran nan, sai karin hular ya saitin idonsa, sai ka ce hula ɗan agaji. Sannan kuma an kun yi alƙawari da shi da wahala ya cika. Kun san dalili? Sai ya gama shiryawa zai fito, sai da mai kullun ɗakin zai rasa, kuma shi ba zai tafiya ba ɗakin abu da ba. To ya za a iya cika alƙawari? Sannan in zai fita, irin fitar yan bori zai yi, nan da baya baya zai fito. Shi goro ba ya fita ɗaki ta gaba, sai ta ina yana jawo ƙofa yana rufewa, yana baya baya, da haka zai fita. Kai goro, Allah ya baka mata, ya haɗa ma da sadaki da akwati mai taya da yan daloli na cefane. Annabi Adam aljanna za a ajiye shi, amma sai da aka sama masa mata dan ya samu nutsuwa, inda Allah madaukakin sarki. To ku saurara ku ji, akwai maganar da Allah ya gaya wa annabi Adam lokacin da shaidan ya ƙiye masa sujada, aka tsine wa shaidan albarka. A suratul Taha, alarama, Allah ya ce wa qulna ya Adam.
وقلنا يا آدم إن هذا عدو
Aduwwun laka, abokin gaban ka ne, inji Allah. Bayan abokin gaban ka ne, wali zaujika, abokin gaban matarka ne. Saboda haka kai taka tsantsan, fala yukhrijanna kuma min aljannati. Kar ka yarda kai sakaci ka bashi ba za ta daki kanka ba. Akwai gida, akwai muhalli inda za ka zauna, ba za ka rinka wata garariya rana na dukan ka ba. Kenan wayannan matsalolin in ka zo duniya za ka haɗu da shi. Abinci sai an nemo, kuma kai za ka nemo ba matar ba. Tufafi sai an nemo, kuma kai za ka nemo ba matar ba. Ruwa sai an nemo, kuma kai za ka nemo ba matar ba. Muhalli sai an nema, kuma kai za ka nema ba matar ba. Saboda haka fala yukhrijanna kuma min aljannati fatashqa. Allah ya ce kar ka bari shedan ya fita ku daga aljanna, an zo duniya za ka sha wuya. Kenan dama a shari'ar Allah, kai namiji kai aka ɗora wa kai aiki ka wahala, kai aka ɗora wa ka wahala domin iyalanka su ji daɗi, ka wahala domin matarka ta ji daɗi, ka wahala domin 'ya'yanka su ji daɗi, ka je ka yi buge-buge ka samo ka kawo, ka tafi kai aikin gwamnati ko kai noma ko kafinta ko kira ko saƙa ko sassaƙa ko dukanci ko acaɓa ko keke napep ko in ma dako za ka je ka yi dako ka samo ka yi me ka kawo mata. Tana ina?
Gida.
Tana gida. Allah sarki matan mu na Afirka, Allah ya ƙara muku tsawon kwana. Maza nawa ke ɗauke ɗawainiyar matan su? Ana cikin hajiya ta bata yan Afirka ce. To ya za a yi balarabe matarsa ta bada? Duk inda ta ji baiwar Allah. Wanda fa mai ƙoƙarin da har aka zo kamar tare da shi ne. Wani tun daga gida za a raba hanya. Mai ƙoƙarin shi ne wanda ta zo ƙofar ɗaki kama ce wata shiga ta nan shi shiga ta nan. Ka ganta tana da wafi a dungure ta tana a bangaje ce Allah sarki ya rabu. Balarabe zai da? Ba zai yi da ba. Je Saudiya ka gani. Mai gida idan ya samo kuɗi ko ya karɓo albashi ko wani abu, zai zo ya samu matar sai ce me da me muke buƙata a gida. Dama ta yi ta tsara abubuwan da gida ke buƙata. Ya ce tashi mu je, ke kin fi ni sanin wanda ya kamata. Ya ɗauko ta a mota, a zo ƙofar supermarket za a sai kayan abinci. Idan zai tafi za ta ce masa kare kashe motar, saboda in ta dawo ba ta so ta samu motar ta yi ɗumi, tana so ta samu motar da sanyi. Saboda la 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 la, al-mukayyaf mashkur, da al-mukayyaf mashkur. A bar AC a kunne. Sannan su shiga, shi zai ɗauki irin keken nan yana turawa, ita kuma tana duba duk abin da ta ga ta yi, madara ta jefa, Bournvita, Ovaltine, gudi gudi. In wannan ya cike sake turo wani, in an gama kalas kalas, shi zai je wajen kashiya inda ake biyan kuɗi. Kamin ya gama biyan kuɗi ta wuce ta je ta shiga mota ta rufe. Idan ya gama biya shi zai turo ya zo ya buɗe buɗin mota ya rinka shiryawa. In ya gama ya rufe, sannan ya shiga ya tuka ta. Ana zuwa ƙofar gida da ta fita sai ta wuce. Shi za a bari ya rinka jino kayan yana shigowa da shi cikin gida. Ita aikin ta kawai ta wuce zuwa falo, ta bar wato AC a kunne, falo ya yi sanyi, ta zauna akan wata ƙatuwar kujera 3-seater, ta ɗauko remote control ta kunna talabijin, ta ce ta abana halis wala ta abana halis. Wai kun san menene ta abana halis? Wai zuwan da aka yi bai jima ita ta gaji tilis yanzu, wallahi ta gaji tilis. Allah ya kawo ki Amurka, ki ga inda matar sai ta surfa masara, sannan ta wanke ta shanya ta bushe, ta daka ta mai da ita gari kamar ta tuka tuwon. Za ki san wace ce ta amana kali. Abin da aka fara ɗora maka idan kai aure kana da mata shi ne dole ka sama mata muhalli da za ta zauna. Kai ba ma kana auren ta ba, ko ka sake ta, ba auren ya mutu ba, za ta ida ko ba za ta ida ba? Sanda take ida kai za ka ba ta inda za ta zauna. Saboda gata da musulunci yau mata, kai za ka ba ta wurin zama. A Qur'ani ya ce askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Na'am.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف.
Fa in ta'asartum.
تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce askinuhunna. Mace ko kun sake ta, ku zaunar da ita, in ji Allah. Min haisu sakantum, inda kuka zauna, min wujidikum, gwargwadon wadatar ku, ji Allah madaukakin sarki. To balle in ana aure, yayin da take matarka, wajibi ne akan ka gabata a sukuna. Ka bata me? A sukuna, wurin zama inda za ta zauna. Idan kana da wadata, in mata biyu ne, kowace gina mata gidanta daban. In baka da hali, yi musu gidan ɗaya, amma kowace ɗakin ta daban, ɗakin yaranta daban, ɗakin baƙinta daban, kicin ɗinta daban, ban ɗakin ta daban. In ba hali, ka haɗa su a kicin, amma kowace ɗakin ta daban, ban ɗakin ta daban. Ba a haɗa mata biyu a ban ɗaki ne sai larura ta shigo. Nan kuma lamarin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara kawo wadata. Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka ka taso ana Alhaji dan ladi lafiya, kana ina ba lafiya, amarya ba lafiya. Uwar gida ba ta saba gani kana dawa da rana ba. Yanzu sai ga ka kayi me? Ka dawo, sai da tana mamaki. Tana a baban su biya shi ne dawo da rana? Sai ta ka gani ko Allah. Kana shiga ɗakin amarya sai ka samu ta sha wanka, ta sha ado, ta sha kwalliya, ta sha makeup, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa. Ta sa turaren wuta, ɗaki ya yi ƙanshi. Kana zuwa sai ta rungume ka tana dariya. Lafiya, ba ce mai kika cikin kina ciwo ba? Ta ce wallahi ba ciki na ne yake ciwo ba, ni dai Allah ya jarrabe ni da sanka da ƙaunarka. Wallahi kana tafiya da jikin ba daɗi, kamar zan yi amai ya za a yi ka zo dai in ganka, shi yasa na buga wani ka da Allah ka yafe mu. Sai ta sake rungume ka, sai ka ce sai ka yi zuciya, ka ce wallahi har kin sa gaba na ya faɗi, ni na yi mamaki da ban tura kowa ba kafin na iso gidan nan, sai kaɗai nake gani a cikin raina. Sai ta dabara ta zo da kai. In za ka tafi, ce tun yanzu za ka tafi don Allah, haka za ta ɗan ja hankali ka sai ka yi minti 30 ko 40 a gida. Uwar gida tana ce tana mamaki, baban Sufiyanu ya shige ɗakin amarya ki fitowa. Can sai ka samu ta ɗan sallame ka, sai ta ƙara ko ka har waje tana ƙyalƙyala dariya. Kaga da baka saka cewa wani gida ai ciwon ciki zai sa ka dawo ba. Ga amarya ta rako ka har waje ana dariya. Kana tafiya, kun san me za ta yi? Sai ta ɗauki tawul ta daura, sai ta samu ta katuwar buta ta cika da ruwa, sai ta kama hanya, tana tafiya tana yin waƙoƙi da uwar gida za ta ji. Ta wuce banɗaki, wai za ta je ta yi wanka, ta je ta jiƙa kanta, ta jiƙa waye da waye, ta dawo tana dandana kanta da taro. Uwar gida mai za ta ɗauka ya dawo da kai? Sai ta shiru, ta ce tun kamin a auren nan ƙawaye na suka faɗa min baban su biyan ba zai adalci ba. Sai ƙarya da zai yi adalci, a shi an mai da ni dudu haka da a gidan da ba zai ake ba. Shi ne ya zo ɗaki na ya ta bacci, ya ce mun wai bayan sa yana ciwo, amma ɗakin amarya har da rana sai ya dawo. To billahi da zai ga bala'i, Allah ya kai mu da ni. Kana dawowa ɗakin wani gida sai ta hauka da bala'i, kai baka san me aka kulla maka ba. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? To da ban ɗakin ta a cikin ɗakin ta ita kadai, Wannan kisa za a yi ta? Kun ga wannan kisa ba za ta yi ba. To kai ne za ka sama mata muhalli inda zai tsare mutuncinsu ya kare mutuncinsu. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Bayan ka sama musu muhalli, ba nan ya tsaya ba, kai za ka sama musu abinci. Bayan ka sama musu abinci, kai za ka sama musu tufafi. Alƙur'ani mai girma ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Wa 'ala al-mawludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Aha. Saboda me?
لا تكلف نفس إلا وسعها.
La tudarra walidatun
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warith mithlu dhalik.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce wa 'alal mawludi lahu, wanda ake haifo wa ɗa, wane ne ake haifo wa ɗa? Mata ko miji? Shi miji bai iya haihuwa sai dai a yi ne. Aka ce to kai da baka iya haifo jariri sai dai a haifo maka. To ga aikin da Allah ya dora maka, ita Allah ya dora mata aikin haifo jariri, ta ɗau ciki da haihu, Allah ya sa a sauƙin da kanta. A kawo mata abinci na ƙasaita. Duk ranar Juma'a samu wani ƙaton rago a yanka, ba kana da kuɗi ba.
Alright.
Kamin ka shigo gida wasu yankakkun zabi su riga ka shiga. In ba zabuwa kai talaka da sai ka kawo kafin zabuwa. Dan wadatar ka Allah ya ɗora maka ka ciyar da ita. In kana da hali ka ciyar da ita abincin ka sai ka. In baka da hali, gwargwadon abin da Allah ya baka, ko ta fi ka kuɗi, ko ta fi ka albashi a wata, ko ƴar kasuwa ce tana da dukiya, ba a ce ita za ta ciyar da kanta ba, kai za ka ciyar da ita. Ko naman miya ta saya maka sadaka ta Allah zai ba ta lada a lahira. Maza ku san da wannan haƙƙin ku ne ciyar da matanku. Allah ya ce wa kiswatuhunna bil ma'ruf, kuma ku tufatar da su gwargwadon wadatar ku. Wannan ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Manzon Allah ya ce na farko an tu'ima ha iza da'im, idan ka ci ka ciyar da ita, abin da kake ci ka ciyar da ita. Mu Afirka ba haka ake yi ba, har da mai ana nan an kafa majalisa a bakin kasuwa, ya barta da miyar kuka da wake da ruwa three alive, shi kuma yana can bakin kasuwa. Mai doya da kwai za ta kawo, ita yawwa kawo, sa doya da kwai, samun ta $100. Kaza ce wannan ko zabuwa? Ta ce zabuwa. Ce dama ne na fi sha'awar zabuwa, samun cinya da haƙarƙari. Ta ji matsiyaci shi kaɗai ya cinye doya ta jaka 1.5, ya cinye cinya da haƙarƙari. Zama ɗaya ya cinye jaka 5 zuwa jaka 7, amma yana rigima da matarsa akan jaka 1 kuɗin cefane a gida. Shi yasa in kaga mijin ya yi bulbul, ya yi dumun dumun kamar zakarar gona, matar tana can a bushe ko jini ba ta da shi. Wannan azalimi ne ko ba azalimi ba? Akwai masu sai da shayi da kwai da biredi har da indomi, nan ma ana cin amanar mata. Yana dawa ya ce yawwa ba ni rabin dare ne, samun gwangwanin madara guda ɗaya. Wai shi kaɗai a juya mata gwangwanin madara. Kwai guda 7 a fashe su, a sa albasa wadatacciya, a toya su, a juye a faranti a Ya bar matarsa da 'ya'yansa suna can suna cin bakin abinci. Kuma ana son aljanna a lahira. Kai wallahi a lahira aljanna sai dai aljanna, amma ba aljanna dan zalunci. Kana zagi shugabanni ba sa adalci, kai kana adalci a gidanka.
Gaskiya.
Akwai mugu mara adalci kamar ka. Da kai ka zama shugaban ƙasar Nijar ba sai da Allah ya damu ba.
Gaskiya.
In dai matar ka ma baka iya mata adalci ba, ƴaƴanka da kai ba baka iya masa adalci ba, wa za ka yi wa adalci a duniya? Annabi ya ce wa taksuha idza tafai, ka tufatantar da ita da ka ɗinka tufafi. Nawa ne cikin mu zai ɗinka tufa sau 10 bai ɗinka wa matarsa sau 3 ba? In duniya da gaskiya da mace da namiji wa ke da buƙatar abinci mai gina jiki, mai ƙara jini?
Kai kake zubar da jini ko ita take zubar da jini ƙarshen wata? Kai kake haihuwa ko ita take haihuwa? Tana zubar da jini ko ba ta zubar da jini? Da kai ne ita wa fi buƙatar tufafi, ba ita ce take buƙatar kwalliya ba. Ita ƴar kwalliya, ƴar kwalisa. Ƙur'ani ya ce awa man yunashau fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ita mace ƴar kwalliya ce da kwalisa, in ji Allah ya ce cikin kwalliya take rayuwa. Ka sama mata man shafawa da fatan jikinta za ta yi laushi. Ka kawo mata turare da na shafawa a haɓata, da na shafawa a jiki, da na fesawa a riga, da turaren wuta yadda koyaushe cikin ƙanshi take. Ka kawo hoda, ka kawo gagar, ka kawo jambaki, ka kawo jagira, ka biya kuɗin kitso, ka biya kuɗin lalle, ka biya, ka biya, ka biya, ka biya. Ka fito kwas kwas kai sha'awa ta. Amma ka bata baka lura da ita, dan ba za ka yi sha'awar mata a waje ba? Ta fi matar waje kyau. Wannan matar banza da kake kashe wa kuɗi, matar ka ta fi ta kyau. Ta samu kuɗin banza da ta gyara kanta, matar ka baka gyara ta ba. Da ka gyara matar ka, ta fi ta kyau. Wannan matsiyaciya ma da ba ta sa hijabi, kafar matsiyaciya kana gani kamar tana sheƙi, da za ka kama yadda ka san ka kama katako katako, azara azara. Ina nan ka haɗa ta da mata aure mai sa hijabi da lullubi, tilli hijabi ya ƙara sa jikinta ya laushi, ya yi sheƙi, very soft and smooth. Amma sai yi wa mata kisan bori kuke yi. Kai aka ɗorawa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, gwargwadon wadatar kai, ji Allah madaukakin sarki. Abinda ƙarfinka bai kai ba, Allah bai ɗora maka ba. Amma ka tabbatar ka yi abinda wadatar ka ta yadda. Kar ka bambanta rayuwarka da rayuwar iyalinka, abincinka daban nasu daban, tufafinka daban nasu daban. Ba matarka ba ce, matarka ce. Ana so ne ka tausaya mata, ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata tausayi, ka nuna mata jin ƙai. Annabi in ya shigo gida ya ga matarsa na shara, sai ya ɗauki tsintsiya ya yi shi. Kai waye? Yanzu za ka je gidan Allah ma ka samu matarsa ta sa shi yanka alayyahu. Sai ka ce ai Allah rama, ai ya samu matsala, ai ya zama mijin hajiya ɗan ƙala ta ce. Wai ɗan ta ce. To ba ɗan ta ce bai zama ɗan kanta ce. In har sai ta ce ma ya samu matsala. Wai me yake faruwa ne? Lokaci. Matasa ci gaba da wazi. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To kai goro ana wa'azi masu mata kuma kai wa kai kada daga hannu kana Allahu Akbar. Me kawo goro a cikin wannan? Allah ya muku albarka. Iyalanmu Allah ka musu albarka. Matanmu Allah ka musu albarka. Matan Yamai Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da ku lafiya da mazajenku. Allah ya buɗa wa mazajen ku ƙofofin arziki. Su kai ku Makka, su kai ku umra. Su saya muku hoda, su saya muku leshi. Su.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yin aiki da wani?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis wa fi zalika
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس.
yatanafasul mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu akbar. At-takbir. At-takbir. Yanzu nan ga wasu bayan Allah sun zo su karɓi kalmar shahada.
Kai, kayan kai gaba kana tura ina mari ka wallahi.
Become a Muslim. Nobody force him. He want to accept Islam as his religion and nobody force him. Means total submission to the will of God, to the will of Allah. If you convert to Islam, You have nothing to do, nothing to utter except
Kai, wai ina za ku? Kaya gare mu nan wanda ya ɓanna hau to.
And what the Holy Prophet has said in his authentic tradition.
An yi baya kai kana
La ilaha illa ilaha.
Allahu Akbar.
Illallah. Illallah. Muhammadan Rasulullah. Now you are a Muslim as all other Muslims. His name is Francois.
Fansuwa.
His name is Francis before he became a Muslim. But now that he converted to Islam, which name do you like for yourself? He wants to be named Abdul Razak. Abdul Razak. Allah subhanahu wa ta'ala bless your Islam. May He make things easy for you. May He guide you right. May He reward you abundantly for accepting Islam. So they will continue to teach you how to practice Islam. We are going to